Na daga cikin ƙa'idojin da magungunan annabawa za su yi maka magani, sai ka ƙudurce yadda da abin a zuci, ko da ba musulmi ba ne kai. Ku kiyaye, don magungunan da annabawa suka zo da su ba a zo da su don aiwa musulmi ba kadai. Don haka ya zo a cikin sunna, waɗanda ba musulmi ba ana karanta musu Alkur'ani, a yi musu ruƙuya. Don haka kana yin ruƙuya, wani Kirista ya zo wurinka ya ce, "Ala gafarta malam, ina so kai mini irin addu'an nan da naga kana yi," babu abin da ya haramta maka kai. Hadisai sun zo sahihai a cikin Bukhari da Muslim da Musnadul Imami Ahmad da Sahih Ibn Hibban. Na daga cikin hadisan akwai hadisin sahabi Sa'id ibn al-Musayyib, wanda tafiya suka yi, kunama ce ta harbi wani dagaci, ba musulmi ba ne. Saboda kasantuwar ba musulmi ba ne ma, mutanen ƙauyen suka ƙi saukar su Abu Sa'idin, suka ƙi ba su hidima, suka ƙi taimaka musu. Suka fita bayan gari, suka je suka kafa tanti, suka yi zamansu. Da daddare kunama ta harbi mai gari. Aka yi jike-jike da duk abin da za a yi na gargajiya, ƙarin kunama bai faɗi ba. Sai suka taho wurin waɗannan musulmi suka ce, "Don Allah, cikinku ko akwai wanda yake da wani magani ko wata addu'a wadda zai mana?" Yanzu kun ga kenan suna da yaƙini da yarda waɗannan in suka yi abin zai biya buƙata, amma ko kuna da shi? Sai Abu Sa'idin sai da ya rantsuwa ya ce, "Wallahi inni laraq, na rantse da Allah na iya ruƙuya." Ya ce, "Amma ba zan yi ba, don mu ma mun nemi ku yi mana hidima ku sauke mu kuka ƙi. Ai yarjejeniya." Suka ce rago 100. Abu Sa'idin ya ce, "Yaya?" Ustazai da ke tare da shi suka ci, "Algafa ta mala, a karɓa." Shikenan aka kama mai gari, aka yi mishi ainihin addu'a. Me aka karanta mishi? Fatiha ce kafa bakwai. Shikenan kamar ka ce an kwance raƙumi daga dabaibayi, sai watsake. Suka karɓi waɗannan raƙuma ko kuma ainihin raguna, suka je ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, saboda wasu sun fara cewa, yo ai sai a raba tun anan a fara ɗibar gara. Abu Sa'idin ya ce, "A'a, kar ku manta fa mun yi ne ba da izinin Annabi sallallahu alaihi wa sallam." Suka je, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Wa ma yudrika annaha ruqya? Ya kai kasan ana yin ruqya da Fatiha?" Ya ce, "Wallahi kun aikata daidai. Ku je ku raba waɗannan raguna, kuma ni ma ku raba da ni." Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ba musulmi bane aka yi mishi haka. Wata mata Annabi ya same ta a cikin ɗakin shi, As-Sayyida Aisha, uwar muminai, matar Annabi, ta nema ta ruqya. Matar Bayahudiya ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce da ita, "Ma za ta suna'in, Aisha, me kike wannan mata?" Sai ta ce, "Kuntu arqiha wa u'alijuha, ne mata ruqya ne, magani ne nake bata." Sai ya ce da ita, "Alijiha bi kitabillahi, to ki mata da littafin Allah." Yanzu Annabi yana cewa matar shi a cikin ɗakin shi, ki wa Bayahudiya magani kuma ki karanta mata littafin Allah, ya halatta kenan. Hadisi na uku yana cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda da isnadi sahihi. Wani sahabi ne ya je musulunta wurin Annabi, ya zauna kwanaki ya koyi ilimi, ya dawo sai ya haɗu da wasu kafirai. Sai suka tare shi suka ce, "Mun ji labarin ka je wurin mutumin nan, kai ma ka shiga addinin shi. Mahaukaci muke fama da shi, gashi nan yana ta dukan mutane, mun ɗaure shi. Ko cikin abubuwan da mutumin nan ya zo da shi ka samu wani abu da za ka yi mana?" Kun ga yana nuna ba musulmi ba ne. Ya ce, "Na zauna na karanta mishi Fatiha kafa bakwai, da safe da yamma, da safe da yamma, da safe da yamma, kafa bakwai bakwai, kwana 3." Ya ce sai ya watsake. Suka kawo raguna suka bani, ya ce na karɓa. Don haka ku kiyaye, karatun Alkur'ani ana iya yi wa wanda yake ba musulmi ba. Addu'a Allahumma rabban nas a tofa mishi, amma kar kai kuskure ka ce Albani ya ce za a tafi Makka a je aiwa waɗannan ainihin azzalumai ko kuma waɗannan kafirai addu'a Allah ya yauƙaƙa mulkinsu. Ana magana cuta ce ta samuwa ne, ya zo yana da buƙata, to za a iya mishi magani, babu laifi. Za a iya ɗaukan habbatu sauda a bashi, za a iya ɗaukan ruwan Zamzam a bashi. Duk wannan ya tabbata, babu abin da ya hana.